Abdullahi Umar Ganduje ya wayar da al'umma kai kan cewa ba isa an sauke Aminu Ado da kan kujerarsa ba. Ya za a ce mutumin da aka daɗe da sauke shi za a ce za a mayar da shi don kun ci zaɓe? Gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida ya ƙara da cewa ba wanda ya isa ya hana shi cire Aminu Ado da kan sarauta domin Sunusi Lamido Sunusi ya koma. Rabi'u Musa Kwankwaso ya shiga tsara domin ya magana akan abubuwan da suke faruwa. Duk da haka dai Abba Kabir Yusuf ya ƙi jin maganar Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ce ba wanda ya isa ya hana shi domin Aminu Ado ya sauka da kan mulki, Sunusi Lamido Sunusi ya koma kan kujerarsa. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya fito ya yi magana akan abubuwan da suke faruwa tare da Rabi'u Musa Kwankwaso da shi da yaransa, wato Abba Kabir Yusuf. Aminu Ado kuwa ya ce shi in dai sa sauka da kan kujera, sai dai Abba Kabir Yusuf ya sauka da kan kujerarsa shi ma da kike kuma yadda wani ko Gawuna ya hau. Mutane suna mamakin yadda Aminu Ado ya faɗi maganganun nan kala-kala daga bakinsa. Yadda Sunusi Lamido Sunusi ya wayewa da al'umma kai, ya ce ba za a sauke Aminu Ado ba, amma mutane su yi haƙuri su daina faɗan maganganun da suke so. Masu sauraro, dan Allah dan Annabi, in shigowar ka farko cikin channel ɗin nan, ka dangwala mana alamar subscribing da alamar ƙarar sanarwa don samun zafafan labarai da zarar mun ɗora. Sarautar jihar Kano tana neman rushewa yayin da Aminu Ado yake cewa ba zai sauka da kan kujerarsa ba in dai Sunusi Lamido Sunusi ne zai koma kai. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya yi magana da Sunusi Lamido Sunusi. Sunusi Lamido Sunusi kuwa ya ce wa Abba Kabir Yusuf ya yi haƙuri ya bar Aminu Ado ya ci gaba da gudanar da sarautarsa. Aminu Ado ya yi wa Sunusi Lamido Sunusi godiya domin ya ce ya bar Aminu Ado ya ci gaba da zaman kujerarsa. Dama mahaifinsa shine can dama tun da ya rasu aka ɗauka aka ba wani. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi wa Sunusi Lamido Sunusi wani kyakkyawar fahimta akan cewa duk abubuwan da yake faruwa gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf shi yake so ya haddasa su. Yayin da Rabi'u Musa Kwankwaso ya fito ke fatan Abba Kabir Yusuf ya riƙe gwamnatinsa da amana kai ya suke ha'inci mutane. Kuma ya ƙara da cewa wannan canje-canjen mulkin da yake so yi ba shi ne ba wanda ya tsaya ya riƙe al'umma kuma ya musu aikin kirki domin su ji daɗi. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Dan Allah da Annabi ku danna mana subscribing da alamar ƙarar sanarwa don samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.